لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina, muna yi maku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan babban tasha mai suna Alwisal. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya samu cika da kyau da imani, wayadda kuma suka gabace mu Allah ta'ala ya gafarta musu. A wannan zama namu na alwala wal bara, wadda muke ta bayanai akan wato so da ƙi, wadda juzu'i ne babba a cikin karantarwa na tauhidi, karantarwan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu. Kuma tuni baya mun yi bayani kamar yadda manya-manyan malamai magabata suka yi bayani cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah to musulmi ne. Ba ruwanka da tambayan cewa shi dan wani ƙungiya ne, shi dan wani kaza ne, ko shi dan wani kabila ne, ko shi dan wani gari ne, ko a America yake, ko a Birtaniya yake, ko a China, ko a Chinese, ko a ina yake a duniya, matuƙar ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sassan ya zama dan uwanka, kuma yana da haƙƙin alwala. Alwala dole ne, haƙƙinsa ne a kanka, shi ma kuma haƙƙin ka ne a kansa. Wannan shi ya haɗa al'umman sahabban manzo sallam a zamanin farko, kamar da muka yi bayani can baya. Allah ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwa. To wannan garaɓasa da muka samu da Allah ya ba mu na musulunci na mai damu yan uwa abu guda, alhali ba a samun haka sai a musulunci. Wa allafa baina qulubikum law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Da zaka ba mu kowane mutum duniya ba ka iya haɗa zukatansu, amma Allah sai ya haɗa zukatanmu akan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu, wanda kowane musulmi yana da haƙƙin alwala a kanka. To sai muka ce wannan musulunci duk da kyawunsa, duk da irin matsayi da aka ba mu fa, akwai abin da ke rusa shi. Muka yi bayani ɗaya bayan ɗaya a wancan zama har muka kawo gaba na takwas. Gaba na takwas yana da muhimmanci ƙwarai: muzaharatul mushrikin wa mu'awanatihim alal muslimin. Ba a yadda ba, ba a yadda ba a musulunci ka taimaka ma mushrikai akan 'yan uwanka musulmai. Ya saba ma ka'idan alwala wal bara. Wannan shine haƙiƙanin bayani cikin ruwan sanyi. Allah ta'ala na cewa wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibance su a cikin ku to tabbas yana cikin su. Duk wanda ya jibance su a cikin ku yana cikin su. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimina. Allah baya shirya da mutane azzalumai. Kaga a nan wannan zalunci zai koma zalunci na itikadi, na itikadi. Shi yasa domin ka zama cikin su, ai baka cikin mu, to shikenan itikadin ka ya canza. Shi yasa mu yi hattara wajen wannan ɓangare, yana da muhimmanci, musamman waɗanda Allah ta'ala ya jarrabe su a ƙasarsu suna zaune da waɗanda musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Kai hattara, musulmi ɗan uwanka ne, ko ɗan ƙabilan ku ne, ko ba ɗan ƙabilan ka ne ba, ko ɗan ƙasan ku ne, ko ba ɗan ƙasan ku ne ba, ko fari ne, ko baƙi ne, ko ja ne, ko gajere ne, ko dogo ne, ko mai kuɗi ne, ko talaka ne, ko basarake, ko ba da basarake ba, kai ko bawa ne shi. Al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Shi yasa 'yan uwan musulmai, wannan juzu'i na wala walbara yana da muhimmanci ƙwarai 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 mu fahimce shi. Sahabbai sun fahimce shi tuni, sai suka yi gaba wajen imani. Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum magfiratun wa rizqun karim. Sun fahimci wannan, ga imani, ga hijira, ga jihadi, ga taimaka ma 'yan uwansu, ga karɓansa hannu biyu. Allah ta'ala ce wa'annan su ne muminai na gaskiya. Ga gafara an yi masu, ga arziki mai girma an tanadan masu. Yaya mu ba za mu yi haka ba a yau? Yaya ba za mu yi haka ba a yau? Sai ka samu mun rarraba, mun fantsama, ba ma taimaka ma juna, ba ma tunanin 'ya'yanmu na makwabta 'ya'yanmu ne. Mutum sai ka samu ya yi katon gida, na gefensa juji ne a wajen, yana cin abin da ya ga dama, yana shan abin da ya ga dama. Shi wancan abin da zai ci ma babu, sai dai ya je in an zubar ya ɗiba. Ina yan uwantaka na musulunci? Yan uwantaka na musulunci a aikace ake samunsa. Ka taimaka wa musulmi, ka nuna mai so, ka yi mai nasiha, ka rungume shi, ka zauna da shi, ka mutunta shi. Wannan shi ke nuna cewa lallai ka yarda da wannan tafiya, shi ma yarda da ita. Baka sani ba ko gobe kiyama ya zanto cikin wanda za su cece ka gobe kiyama wajen Allah tabaraka wa ta'ala da izinin Allah. Amma wani sai ka samu abokinsa na kus da kus, wanda har gidansa yana shiga ba sallama, har ma shi wancan ɗin ya dinga cewa ai in dai gidan wane ne ko sallama ba zan yi ba, haka kawai zan shiga. Saboda sun riga sun zama abu guda. Ya shigo har tsakar gidansa, ga matansa ba hijabi, yi magana da su, ya zauna a ciki, yi abin da ya ga dama a wajen. Amma ɗan uwansa musulmi gashi nan a walakance, sai ya ga dama ma ya an sallamansa idan ya mashi. To ba daidai ba ne. Wannan yana iya kai mutum ga wala gare su, domin alwala namu ne, albara nasu ne. Rabawa aka yi, rabawa aka yi, alwala walbara. To kai hattara a wannan layin. Wa man yatawallahum minkum, ai shine wala din kenan. Duk wanda ya jibance su, ya mara musu, ya taimaka musu, ya so su, yake ganin ma komai nasu shine daidai, komai namu shine a baya, fa innahu minhum, ya tattara ya koma cikin su, ya zama nasu. Inna Allaha la yahdil qawmal zalimin. Suratul Ma'ida aya ta 51. Abu na tara cikin abin da ke jawo mutum ya bar musulunci, yana cikin abin da ke jawo mutum ya bar musulunci, man i'taqada anna ba'dun nasi la yajibu alaihi ittiba'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ba'dun nasi la yajibu alaihi ittiba'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa annahu yasa'ahu al-khuruj min shari'atihi kama wasa al-hidr al-khuruj min shari'ati Musa alaihi salatu wasalam fa huwa kafirun. Duk wanda yake ganin bai wajaba a kansa ba ya bi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma wasu malamai suna kiyasi kamar da malam ya kawo da cewa ai Annabi Musa alaihi salatu wasalam annabin Allah ne, amma Hidir baya bin shari'ar Annabi Musa. Sa kai ma kana iya zamantowa a Najeriya a yau, ko a Ghana, ko a Uganda, ko a Saudiya, ko a America, ko a Pakistan, ko a Sudan, ka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Hidir baya bin Annabi Musa. Kaji kiyasi na rashin tunani. To ko Annabi Musa ne alaihi salatu wasallam ya dawo duniya yau, ai ba abin da zai bi idan ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wane ne kai? Me kataka?
Me matsayinka da zaka ce kana da abin da zaka bi ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Kai, mutane suna shishigi, ai hattara. Sahabbai suna son manzon Allah sallallahu alaihi suna bin shi. Shi yasa wasunsu da aka ce ai zai mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, suka ce ka ashe ku annabi zai rasu. Wani zo ya ce kamin addu'a in ka rasu na daina ba gani ga baki ɗaya na makance, saboda zai daina jin daɗin gani. Me zai gani ya ji daɗi bayan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah ta'ala ce a masu albishir, ga ayoyi an saukar guda biyu. Wa man yuti'ir rasula wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah. Allah ta'ala ce duk wanda suka bi Allah da manzansa, wa'annan su aka masu ni'imomi da annabawa da siddiƙai da masu shahada da salihan bayi. Gobe kiyama Allah ta'ala zai masu matsayi na musamman. Za ka ga Rasulullahi sallallahu kana tare da shi ko da gidanku ya bambanta. Saboda haka abin da ake so ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu. In ka ce kana da wata shari'a ba tashi ba, wai kana kiyasi da Hidir, ka san kiyasin su shine lokacin da Annabi Musa ya samu Hidir alaihi salatu wasalam, suka yi tafiya tare, ya ce ba za ka yi haƙuri da ni ba, ya ce zan yi haƙuri da kai. Suna hawa jirgi, ya so mu ɓula jirgi. Annabi Musa ya ce ya za ka ɓula jirgi? Ya je kashe wani mutum, ya ce ya za ka kashe shi? Ya je ɗaga katanga, ya ce me yasa za ka ɗaga masa katanga bayan sun ƙi su bakwance mu, sun ƙi su taimaka mana, sun ƙi su ba mu wato ainihin liyafa a cikin Suratul Kahfi. Saboda haka su suna al'umman Annabi sallallahu alaihi amma ba za su bi shi ba, ba wajibi ba ne. Suna da abin da suke bi daban, suna da wani shehin su daban, suna da wani waliyin su daban, za su ba daidai ba ne. Kai kowancan abin da kake faɗa haka yake, ai kai ba al'umman Annabi Musa kake ba, kana al'umman Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi. Saboda haka babu wannan zance, duk wanda yake ganin bai wajaba akan sai bi annabi ba to ya yarda. Wajibi ne ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallan ka irin sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam, azumin ka irin azumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zakkan ka yadda yake ayi, haji ma cewa ya khuzu anni manasikakum sallu kama ra'aytumuni usalli. Ba ka da zaɓi, duk abin da ya ce a yi shi za ka yi, wanda ya gagare ka sai ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassare maka. Abu na 10 na ƙarshe, al-i'rad an dinillah la ya ta'allamuhu wa la ya'mal bihi. Shi ma abin da yake sa mutum ya fita musulunci, mutum ya kau da kai daga addinin Allah, baya neman ilimi na wannan addinin, kuma baya aiki, idan ma ya sani ba abin da ya dame shi. Shi dai an baya suna musulmi ran 7 da aka haife shi, amma maganan karatun addini, maganan tambaya, maganan aje wajen malamai ba ruwansa, abin da ransa ya ga dama kawai yake aikatawa. Shi yasa za ka samu aiko musulmai masu sallan juma'a juma'a kawai, wanda ake cewa juma'a muslims, wato musulman juma'a. Akwai kuma da su sai idi, daga idi sai idi, ko kuma Ramadan zuwa Ramadan. Daga an ce an ga wata sai su siyo jallabiya fari da hula ka gansu a sahun gaba wajen sallan ashan, sallan tarawih. Da an kare kuma sai wani shekara, ba abin da ya dame shi. Duk abin da ransa ya ga dama kawai zai aikata. To irin waɗannan kaga sun riga sun bar addinin, su dai suna yawo ne da sunansa. Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman zukkira bi ayati rabbi thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ya fi zalunci akan wadda aka tuna mashi ayoyin Allah sa'an nan ya kau da kai ya ce ba abin da ba zai yi ba, ba zai yi ba kawai ka bar shi. Har ma ya ce maka ai kabarinka ba kabarina ne ba, kowa da kabarinsa. Ai imani a zuciya yake, sai wai shi zai karanta da kai addini. Ai an samu waɗansu ma masu addinin ai sun yi kaza, to shine me? Dan sun yi kaza sai ya zanto abin da suka yi addini ne? Ko shi ne zai baka daman cewa kai kar karanci addininka dan kana babba, kana da matsayi, an ma gwamna ko an ma kwamishina ko an ma minista ko an ma wani matsayi babba, saboda kai ba ruwanka da addini.
Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi inna minal mujrimina muntaqim. Ai ba ma wani talaka ne ma bai da komai, komai bai da, amma shi ma ba ruwansa da addini, sai dai kawai nemi karanta ba sai sha, ya nemi ƙwayar sai sha, ya nemi wiyin sai sha, ba abin da dame shi. Hasrar duniya wal akhirah, babu nan babu can. To irin wayannan su ma sai ka samu musulmai ne kawai na suna, tuni sun riga sun bar musulunci. Wayannan bayanai da muke yi ba muna cewa wane ko wance ba ne, a'a, da mai magana da masu kallo da masu sauraro, idan suka ɗauki wani abu daga cikin waɗannan abubuwan yana iya rusa masu musuluncinsu. Ba muna cewa ne wane ko wance ba, ko ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza, a'a, karantarwa ce wadda tana ajiye, duk wanda ya taka wannan ƙa'idodin to ta shafe shi. Wannan shine adalci na bayani. Kar ka zaci ko da kai ake, ko ka ji an faɗi wani abu ya shafe ka kai tsaye, to ba ana nufin ka ne ba, ana nufin a gaya mutane ne abin da Allah ta'ala ya ce a gaya ma kowa. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imanin mu baki ɗaya, ya sanya mu cikin waɗanda suke tsarewa suke kulawa. To akwai wani bayani wanda yake da muhimmanci ƙwarai. A cikin darussanmu na baya can mun ambato shi, sai muka mai wato ainihin a takaitaccen bayani wanda shi ma ya shafi kafirci, kuma sai an yi hattara. Da muka ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun a can darasin baya. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai, saboda yanzu a duniya har na musulmai wasu ƙasashen ba da hukuncin Allah suke aiki ba. Sai a samu mutane kashi uku. Akwai wanda suke ganin ai ba komai, ai duk ɗaya ne, saboda haka ko kayi ko baka yi ba duk ba matsala ai. To akwai matsala. Akwai wanda kuma kowa ma yake cikin wannan gwamnatin kafiri ne, kaga wuce iyaka kenan. Akwai kuma wanda suke ganin ma ya kamata ne a dubi abin da idan shari'a, wanda shine bayanin za mu yanzu, ba wancan ba, ba wannan ba. A malam ya ce bisa hukunce-hukunce da ake a wannan zamanin na jagoranci wadda ba hukuncin Alkur'ani a ciki, to kana iya kasa mutane a wannan kashin. In ka samu mai hukunci, idza jahada al-hakimu, idza hakama al-hakimu bi ghairi ma anzalallah, idan mai hukunci ya hukunci da abin da Allah ta'ala ya saukar ba, ba kuma abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hukunta ba, amma kuma yana ganin cewa ai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ai ba dole ba ne. Ta yaya? Jahadul hakimu hukumullah, ya yi jayayya, bai yadda ba kawai, bai yadda ma Allah ta'ala ya saukar da wani littafi da za a bi ba, bai yadda ba, yana bin hukunci ne na jahiliya. To wannan akwai hatsari a kansa. Muna wannan bayanin ne don duk tare mu gudu mu tsira. Kada ka yadda ka yi jayayya da Alƙur'ani. Alƙur'ani gaskiya ne. Alƙur'ani littafin Allah ne, ya saukar da wannan littafin ne domin a bi dokokin da ke ciki a gidajenmu a bi, a kasuwanninmu a bi, a hanyoyinmu a bi, a gonakanmu a bi, a ofisoshinmu a bi, a kuliyanmu inda ake alkalanci da hukunci shi ma a bi. Wannan an saukar da Ƙur'ani ne ya zamanto kamar manual. Idan kana da mota, wanda ya kera mota ya ce to a sa ruwa a nan, a sa mai a nan, a sa injin oil, a sa taya, a bata iska, ga gejinta, domin a samu zaman lafiya. To Allah shi ya yi duniya da abin da ke ciki, sai ce to in ana so a zauna lafiya ga littafi a bi. In ka ce kai alalan babu, baka ma yadda ba, kana musulmi, to wannan babu shakka wannan ya bar addinin musulunci.
Wa huwa ma'ana ma rawa Ibn Abbas wa ikhtarahu Ibn Jarir: ma anzalallahu min al-hukmi ash-shar'i la niza'a fihi bayna ahli al-ilmi. Babu saɓani a cikin malamai cewa duk wanda ya wato ya jahada, ya yi jayayya, ya ƙi yadda, to babu saɓani cewa wannan mutumin ya bar musulunci. Au an kara harfan mimma ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam qat'iyyan fa innahu kafirun kufran yanquluhu anil milla. Duk wanda ya jayayya, ko harafi ne na Qur'ani kace kai baka yadda ba, an tabbatar da wannan harafin, ko aya, ko duk Qur'anin kace kai baka yadda ba, to shikenan mutum ya bar musulunci. Shi yasa masu hukunci ku yi hattara, kullum ka yadda da Alƙur'ani tukunna. In ma kana da wani ra'ayi, to ra'ayinka ne. Wannan shi zai sa ka tsira, shi zai sa ka samu wato musuluncin ka yana nan. Alabaci kuma wasu zunubai, to Allah mai gafartawa ne idan an tuba. Idza jahada al-hakimu, idan mai hukunci yayi ja da gairi ma anzalallah, yayi hukunci da abin da Allah bai saukar kuma ya jayayya, to wannan ba musulmi ne ba.